Daga mafi yawan sanatocin Najeriya, musamman shi kenan shugaban sanatocin, wato shugaban majalisar dattawa, Senate President Senator Godswill Akpabio, da kansa yake yabo da jinjina ga wannan bawan Allah. Kamar yadda ka ce, ko kamar yadda ni faɗi tun da farko, wannan bai rasa nasaba da irin ayyukan da shi Matawalle ya yi lokacin da yana ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakura Maradun, wanda ya riƙa kwamitoci daban-daban, ya shiga kwamitoci, ya zama memba ɗinsu, ya yi ƙoƙari ya taimaki Najeriya da ci gabanta. Last committee ɗin da wannan bawan Allah ya riƙa a House of Rep shine kwamitin Security and Intelligence, wanda kowa ya san haka.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya, inda muke kawo muku shirarruwa na musamman abin da ya shafi siyasa da sauran al'amuran yau da kullum. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. A wannan ɗaki namu muna ansa bakoncin Honorable Hassan Idris Gusau, kuma tsohon DG wanda ake cewa Director General Zamfara Geographical Information System. Hukuma ce wadda ke kula da taswira ko ta jihar Zamfara, kuma shine co-founder na Matawalle Youth Circle wadda aka fi sani da Mayok. Ɗan kai muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina godiya sosai.
Honorable, kasancewa da kwanakin baya mun tattauna tare da kai abin da ya shafi wannan ƙungiya ta Matawalle Youth Circle, inda kan mana fashin baki da irin abubuwan da take ɗauki tare da shi da kuma irin manufofi da ƙudurora na wannan ƙungiya. Gashi yanzu kwatsam kawai muka ji an yi sanarwar ba Matawalle, Honorable tsohon gwamnan jihar Zamfara, a matsayin minista na tarayyar Najeriya. Ya kaji a lokacin da aka ayyana shi a matsayin zaɓaɓɓe ko kuma wanda shugaban ƙasa da His Excellency Bola Ahmed Tinubu ya ba shi wannan mukami?
Ta a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ina gaisuwa ta addinin musulunci ga 'yan uwanmu maza da mata da ke cikin jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya da ma wajen ƙasa Najeriya. Ina sallama gare ku ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, Malam Yusuf, da farko dai zan fara jawabi na a madadin matasan jihar Zamfara, musamman masoya mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. A madadin dukkanin matasa maza da mata, za mu fara da cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala muke isarwa akan ni'ima da daraja da ɗaukaka da ya ma duk wani masoyin mai girma gwamna da ruhin asiri. Saboda akwai bai yiwuwa Allah ya ma ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka darajarka, Allah ya baka wata sutura, a ce baka tare da magabta ko maƙiya waɗanda su kullun matsalolinka suke kallo. So kaga in yau Allah ya ce ya ɗauko ka, Allah ya ƙaddaro ka zama minista ko ka zama wani federal commissioner ko ka zama wani ambassador a cikin dubbai ko miliyoyin mutane, wanda a jihar Zamfara mu miliyan 2 ne zuwa miliyan 4, Allah ya zaɓo mai girma tsohon gwamna Bello Matawallen Maradun ya ba shi wannan mukami na minista, ba abin da za mu yi sai godiya. Abu na biyu, muna miƙa godiyanmu ta musamman ga shi shugaban ƙasar Najeriya dattijo, His Excellency President Bola Ahmed Tinubu GCFR, Akan wannan karamci da ya yi muna mu matasan jihar Zamfara, ya yi ma al'ummar jihar Zamfara, ya yi ma wannan bawan Allah wanda ɗan ɗan shi ne, babban masoyin shi ne, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna miƙa godiyarmu sosai a madadin dukkanin masoyan mai girma gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin wannan umbrella ta wannan ƙungiya ta mu ta Matawalle Youth Circle, wadda muka ƙirƙira domin manufofi da fatan alheri ga shi wannan bawan Allah kuma mai gidanmu Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun. So Malam Yusuf, a gurguje, magana gaskiya mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma babu abun da za mu yi sai roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka darajar wannan bawan Allah, ya taimake shi ga dukkanin abun da ya sa a gaba na wannan mukamin minista da ya samu, wanda jiya Juma'a 3 ko 4 ga watan 8 na wannan shekara ta 2023, duniya ta shaida, mahi yawan kafafen yada labarai na gida, musamman gidajen TV, sun kawo yadda mai girma gwamna ya tafi aka yi screening ɗinai a halo chamber na Senate, yadda sanatoci daga wasu jihohi daban-daban suke faɗin ayyukan alherai da wannan bawan Allah ya yi tun lokacin da yana a Federal Ministry of Water Resources, har ya zo ya fito takara a UNDP, har ya zo ya tafi dan majalisar tarayya, wanda ya je dan majalisar tarayya so uku. Mahi yawan sanatoci sun girmama shi, sun darajanta shi, sun jinjina mai na irin commitment ɗin da ya sanya lokacin da yake wakiltar al'ummar Bakura Maradun, yana matsayin ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakura Maradun. Su wannan kawai ya isa duk wani masoyin mai girma gwamna ya yi godiya ga Allah na yadda Allah ya ɗaukaka darajar wannan bawan Allah. Wasu kullum dare da rana ba abin da suke buri, ya za a yi Matawalle ya samu matsala, ya za a yi Matawalle ya ji kunya, ya za a yi Matawalle a ci ya samu walakanci, amma kullum Allah daga daraja ta ya kai. So don haka muka ga yana da kyau a madadin wannan ƙungiya, a madadin matasan jihar Zamfara, mu yi fira da kuku 'yan jarida, mu gayi ma duniya cewa Allah ne ya yi ma Matawalle wannan riga, ya masa wannan ɗaukaka, kuma Allah ne ya muna, domin duk abin da ya ma Matawalle kamar ya muna ne, because mai gidanmu ne, masoyinmu ne, yana son ci gaban mu, muna son ci gaba ne. Muka ce ku taho mu yi addressing ɗinku kuma mu nuna jin daɗin mu. Muna godiya sosai. Allah ya saka ma mai girma shugaban ƙasa da alheri akan wannan karama.
Amma a lokacin da ya halara a wannan halo chamber ta Senate, mun ga yadda kusan 'yan majalisosa ko kuma sanatota wayanda kamar fuskanci ƙalubale ba. Kawai kowa cewa yake yi kawai ma ai yana iya wucewa. Kana ganin wannan bai nasaba da irin kila maybe irin zaman shi majalisa da ya yi da kuma ko capacity? Wasu kuma suna ganin ai ya dace a ce an bincike shi a gano menene qualification nashi ko kuma haka da sauransu. Me za ka ce game da wannan?
Eh, to ai kamar yadda ni faɗi cikin jawabai na da kuma ni kai na shahi na Facebook, duk wanda ya bibiye shi zai ga yadda na rubutu na cewa His Excellency Bello Matawalle an yi screening ɗinai cikin raha da girmamawa daga mafi yawan sanatocin Najeriya, musamman shi ke ne shugaban sanatocin, wato shugaban majalisar dattawa, Senate President Senator Godswill Akpabio, da kansa yake yabo da jinjina ga wannan bawan Allah. Kamar yadda ka ce ko kamar yadda ni faɗi tun da farko, wannan bai rasa nasaba da irin ayyukan da shi Matawalle ya yi lokacin da yana ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakura Maradun, wanda ya riƙa kwamitoci daban-daban, ya shiga kwamitoci, ya zama memba ɗinsu, ya yi ƙoƙari ya taimaki Najeriya da ci gabanta. Last committee ɗin da wannan bawan Allah ya riƙa a House of Rep shine kwamitin Security and Intelligence, wanda kowa ya san halin da ƙasar take ciki tun a lokacin Jonathan ya riƙa wannan mukamin. Kowa ya san cewa tun a lokacin Jonathan ana fama da matsalar Boko Haram. So su Matawalle sun shigo ciki a matsayin chairman House Committee na Security and Intelligence, ya ba da gudunmawa sosai na ganin ya za a yi tackling matsalar tsaro a wancan lokaci. So kaga irin wannan mutume za a ce ma ɗan cikin gida ne.
Ɗan cikin gida ne in the sense that ya ba babu buƙatar sai an zo an yi wani tambayoyi sosai, because wanda ba a sani ba ake ma tambaya. Ko a nan jiha, a matakin jiha, za ka ga duk ɗan majalisar jihar da ya taɓa zama ɗan majalisar jiha ko da shekaru 20 ko 30 da sun ka wuce, da zarar gwamnan wannan jihar ya zaɓe ya zama special advisor ɗinai ko ya zama wani executive chairman wanda dole sai ya zo house, ko ya zama wani commissioner, za ka ga za su ce wannan tsohon ɗan cikin gida ne wanda ya ba wannan majalisa gudunmawa, don haka ya aje kundin bayanai, ya yi brief introduction, ya ta tahiya. So ba sabon abu ba ne domin Matawalle ya zo an ce mai ka faɗi bayanan rayuwarka briefly, ka aje takardunka, ka wuce ka ta tahiya, ka duka ma majalisa ka ta tahiya. Wannan ba sabon abu ba ne, kuma wannan girma ne da ɗaukaka Allah ya kawo masa, domin ɗaukaka ce da girma a ce yau ka zanna majalisar dattawa ko majalisar wakilai, kuma Allah ya kaddari ka dawo wannan majalisar ta yi screening ɗinka a matsayin chairman ko wani director general ko wani minista ko wani kaza. Su wannan ba wata matsala ba ce.
To ya kake ganin shari'ar da kuke a Sokoto yanzu?
Kahin mu je ga shari'a, ina son in dan dawo da kai baya kaɗan akan masu cewa Matawalle bai da takardu. Rashin takardu yasa an kai skipping, amma ga duk wanda yake da ido na basira wanda ya kalli NTA, za su ga akwai wani hoto da NTA ta kawo ga Matawalle tsaye, sun ka rubuta an haihe shi rana kaza, ga qualifications ɗinai, ga aiki nai, a wurin haihuwa ta, ga date of birth na an sanya, qualifications ɗinai an sanya, profession ɗinai an sanya. So kaga magana a ce bai da qualification labarin banza ne. For the sake of clarification da kuma cire dukkan wani iota of doubt, Malam Yusuf, Matawalle bayan kammala primary school ɗine a nan cikin garin Maradun, ya tahi a wata makaranta da ake kira Vocational Training School da take a birnin a ƙasar Kebbi, a wani gari ko wata local government da ake kira Bunza. A wannan wurin, kamar yanzu technical college ko technical school da a Ƙauran Namoda haka take, is equivalent to kamar ka je wata technical school ne. So ya je wannan technical school din, ya samu vocational certificate wadda ita ce ta yi granting ɗin ya yi duk yawace yawacen karatun da ya yi. So magana a ce Matawalle bai da certificate magana banza ce, magana ce wadda ba mai hankali bai ɗaukar ta. Bayan Matawalle ya gama wannan karatu a Bunza, Allah ya kaddare shi da wucewa a wata makaranta da ake kira a College of Technology Lagos a Yaba, Lagos. Ya yi karatu, ya karanci ilimin kwamfuta a wurin. Bayan ya kammala a Lagos, sannan kuma ya wuce a United Kingdom, that is Ingila, that is America, Ingila kenan, inda ya karatu a Thames Valley University a United Kingdom. A can ma ya yi babbar diploma a wurin. So ka ko gama Matawalle ya yi ƙarhin a cewa bai da takardu. Bayan level of commitment, vast of experience da ya samu wuraren ayyuka daban-daban, Matawalle ya yi chairman na local government, ya yi commissioner, ya zanna a Ministry for Local Government a Chieftaincy Affairs, ya zanna environment, ya zanna youth. Matawalle ya yi takara tun a UNDP a wancan lokacin, lokacin da Abacha ya rasu, Abdulsalam ya rushe zaɓen, ya ci dan majalisar wakilai. Bayan wannan, bayan ya gama mu riƙa mukaman kwamishinoni ne, kwamishinan da ya riƙa a wayannan ma'aikatu guda uku, ya wuce majalisar wakilai. Daga nan ya dawo, Allah ya bashi gwamna. Wannan experience din kawai ya isa a ce mutum yana da ilimi, yana da wayewa, yana da basira da zai iya jagoranci. So Malam Yusuf, abinda muke son mu gai ma al'ummar jihar Zamfara da wasu 'yan tsiraru da aka sa su yi iskanci ko su yi abin da bai kamata ba na rashin tarbiyya, a Matawalle ba minista ba, shugaban ƙasa Matawalle ya cancanci ya zama. So don haka ita ƙarya da ƙage da hassada ba za ka hana maƙiyi da mahassadi ya yi ba, sannan ba za ka hana mutum ya faɗi magana ba, amma shi in mahaukaci ne mai faɗi, shi mai saurari yana da hankali. So don haka Matawalle Allah ya masa baiwa kuma ya masa ɗaukaka ta ilimi, ta wayewa, ta sanin jama'a da kuma iya mulki, wanda ya yi gwamnan Zamfara an gani, wanda yanzu haka ana cikin tsuwa. Gwamnatin da ke sama yanzu tsuwa ake yi ta huskan matsalar tsaro, ta huskan ma'aikata, ta huskan A lot of abubuwa, babu walwala, babu jin daɗi, wanda da yawa waɗanda suka yi shiri ganin cewa Matawalle ya tafi sun dawo yanzu suna cizon yatsa. So abin da za mu iya gayi ma jama'a kenan.
Yanzu kana ganin samun minista da ya yi shi Honorable Dr. Bello Matawalle ba zai sa ku ja baya ga shari'a da kuke?
A'a, ba wani ja baya. Ita minista da Allah ya ba Matawalle, Allah ya ƙara ɗaga darajar Matawalle ne. Wasu suna kallon Matawalle bai zai samu minista ba, Matawalle ba zai winning case ne ba a kotu, Matawalle shi kenan ya tafi ya walakanta. A gabansu, a idonsu, suna ji suna gani, suna kallon Tinubu, suna kallon Bila, suna kallon duk inda za su shiga su hita, suna kallo Allah ya ce Matawalle zo kai ne minista. Sannan abu na biyu, issue ɗin samun ministan Matawalle wani nasibi ne Allah ya ma Matawalle ya ƙara ɗaga daraja ta yi. Wannan ba zai nuna cewa mu yi ƙasa a gwiwa ba a kan zaluncin da an kai lokacin zaɓe na tura sojoji, na kama karya, na da ƙarhi da yaji sai an kassara Matawalle. While ba san ba Matawalle sun haka kassara ba, al'ummar jihar Zamfara sun haka kassara, because ga yanan suna kwasa abun da sun ka suna kwasa abun da sun ka shuka ma kansu. Su don haka maganar shari'a da izinin Allah tana nan daren daƙen. 21 ga wannan wata na takwas za a koma a ji final address adoptions na dukkanin complaint na kowane parties. Daga nan da izinin Allah muna sa ran 27 of August wannan watan za a yanke hukunci a tribunal. Hukunci in yayi, Allah ya bamu nasara, fine. In sun ga dama su yi abiding by the court order, su yi abun da ya kamata. In ma appeal za su yi appeal, mu ba ruwanmu ba. Amma da izinin Allah bouncing back yana nan, kuma we are going to bounce back da izinin Allah.
To ya kake ganin tunanin da shi shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya na zaƙulo Honorable Bello Matawalle a matsayin minista, kasancewa akwai mutane wayanda suka ba da gudunmawa kowane gefe, amma dai kuma ya appointing ɗin shi ya ce shi ne zama minista?
Na Alhamdulillah, Matawalle mutum ne da ajajirtacce. Gada kamanta kahin zaƙulo Matawalle yanzu, tun kahin Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Tinubu ya kalli commitment da capacity da capability na mai girma Matawallen Maradun, ya ba shi Northwest coordinator na campaign na presidential campaign na PCC. So kaga magana Tinubu ya zaƙulo Matawalle a matsayin minista, kamar ni ne ni baka assignment ka ka yi min aiki kaza, sai kan mai aikin nan perfect. To me zai hana kuma wani assignment ya taso ba zan jawo ka ba? Dole zan jawo ka, domin na fahimci you can do the job, you are good to go and you are fit to the assignment. So don haka ba wani abu ba ne, an yi appointment inda ya dace. Matawalle ya cancanci, na gayi ma ba minista ba, Matawalle ya cancanci zama shugaban ƙasar Najeriya. So don haka mai girma Bola Tinubu ya yi abun da ya kamata, kuma ya yi ƙoƙari sosai, ba a kan Matawalle ba kawai, a kan sauran ministoci, sauran nominees da ya zaɓo. Musamman na kalli sanatoci yadda suke yabon shugaban ƙasa na zaɓo mata, wanda in the history na dawowar demokradiyya a Najeriya ba a taɓa gwamnatin da ta jawo mace bakwai zuwa mace takwas ba za ta zama minista sai a gwamnatin Tinubu. So wannan is a good one, kuma abu ne da ya kamata mu yi shi commending din shi mai girma shugaban ƙasa, sannan mu yi commending ɗine na jawo technocrat da professional da 'yan siyasa a cikin cabinet ɗinai. So maganar gaskiya, Matawalle ya cancanci wannan zaɓe da aka masa. Ba abun da yake buƙata da gare mu sai addu'a da ƙarfafawa da fatan alheri. Masu cince da tsegumi su ta yi su ta yi har Allah ya naɗa ƙasa. Shi dai Matawalle ya tahi kuma ya tahi kenan. Kowai waiwa bai yi. Mu ma ne nan da ai yara ne za mu iya cewa bari mu dan mayar da magana guda ko biyu kaɗan, ba wai komi za mu mayarwa ba, dan you don't need to talk. Ya Allah ya ɗaga darajar kai, you don't need to talk. Shine kawai.
To mun ga 'yan asalin jihar Zamfara Abuja, mun riƙa gani a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media, inda suke protest ko kuma suke zanga-zanga na cewa su ba su goyon bayan a ba shi Honorable Bello Matawalle, saboda akwai allegation da yawa wayanda yanzu akwai cases a kotu ma yanzu a gaba, amma kuma shi mai girma shugaban kasa ya zaƙulo shi.
No. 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 No.
Ya kake ganin wannan zanga-zangar suke?
Ha, to ai allegations, ai an ka ce allegations, su allegations ba su tabbata ba. Abun da ya tabbata, abun da kotu ta yi convicting ɗinka. Ni yanzu ina iya allegating, ina iya Putting allegations a kanka, in ce Bahsan TV ta je ta yi collabo da wani kamfani ko wani gwamnati ko wani mutum ɗan siyasa, ta anshi kuɗi, wanda kuɗin nan ta anshe shi ne domin ta ci mutuncin wani. Bayan da za a allegations ɗina ya standing sai lokacin da mun ka shiga kotu da kai, an kai verify, an ka tabbatar, an ka yanke ma hukunci. To magana allegations, alaji, ko rake haka sai ba ana iya cewa akwai allegations akan ka ba. Ai allegation is normal ga ɗan Najeriya. Sannan in allegations ya tabbata, a yi convicting ɗinka. To ba a yi convicting ɗin gwamna Bello Matawalle ba. In fact, waɗanda suke wannan allegations ɗin sun ma kasu zuwa kotu. Ƙarya ce, hasada ce, ba da kuwa ce wadda ba su iya kariya. So magana banza ce, magana ƙarya ce. Duk wanda yaka cewa yana allegating ɗin mai girma Bello Matawalle, ya tai kotu. In ya tai kotu, kotu ta yi convicting ɗin ne, sannan mu yadda. Su don haka magana wai a tai a wani protest, wannan tsiraru ne sponsoring ɗinsu an kai. Abunda nake gayi ma koyo shi, Matawalle ya tahi, ya tahi, kuma Allah ya riga ya ɗaga daraja ta yi, ba wanda ya sai dawo da shi baya. Allah shi ka ɗaga bawansa, ya ɗaga Matawalle. Bayan da za a yi maki da mahasadi sai dai ya hankuri har lokacin da Allah ya ce Matawalle yanzu ba kai ba ne, wane ne. Kowa na da lokaci ne. An yi lokacin su baban Sir Ahmadu Bello Sardauna, su Tafawa Balewa, suwa suwa suwa, duk sun tafi, su Balarabe Musa, yanzu suna ma kabari. Za a waye gari mu kan mu nan da muka hira ga mun tahi, wasu mu ne. So don haka a ba hasada, a yi hankuri. Ya an ka ciwon ga lokacin wane ne, ka bar shi kamar addu'a ya samu nasara, kai ma addu'an nan ta shahe ka, ka samu nasara da ci gaba, don tana iya ya kawo wani ci gaba ya same ka. Alhaji, an yi muku minista jiha, ba akwai alherai da yaka iya kawo jiha ku ba, wanda har kai da ka zage-zage kake husuma, tana iya alherin ne ya kai gare ka ko ya kai ga 'yan uwanka. Ka zo kana husuma Bello Matawalle. Alhaji, waɗannan masu husuma da bakin ciki za su mutuwa in ba su bar husuma ba. Wannan shi
To abu na kusa da ƙarshe, kasancewa wasu suna ganin cewa irin yadda gwamnatin jihar Zamfara, shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ya ba da gudunmuwa, wanda ya riƙe campaign coordinator Northwest gaba ɗaya, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, inda shi ne ya kula da wannan zone, kuma har shi mai girma His Excellency Dr. Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara.
Na'am, jihohi guda bakwai.
Bakwai. To yanzu gashi za ka ga irin Kebbi sun samu minista biyu, wasu jihohi sun samu minista biyu, kuma an ka duba irin gudunmuwar da jihar Zamfara ta bayar, kuma suna ganin ya dace a ce ma ba minista biyu ko minista uku ya dace a ce an samu. Ya kake ganin wannan fashin baki ko kuma
A wannan ba wata matsala ba ce. Shi al'amari na Allah ne. Ko yaushe nakan gayi ma jama'a su mayar da kayansu ga Allah. In Allah ya kaddari jihar Zamfara ta samu minista biyu, tana iya kila tsakiyar ga gwamnatin sai ga an ƙara hitar da wani suna. Wannan a Kano za ka ga suna da minista biyu, a Bauchi suna da minista biyu, a Lagos suna da minista biyu, a Kebbi ma haka. Wannan kaddaruwa ce ta Allah. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya kaddara. Ba wai don shi mai girma Tinubu bai yi appreciating abunda mai girma Matawalle ba, nu ya yi appreciating. Ina so in baka labari, a jihar Zamfara babu wani mutum guda ɗan siyasa da ka ɗaga hannu ga mai girma Tinubu in ba Matawalle ba. Babu wani. Ka gayi ma kowa, babu wanda Tinubu ya sani jihar Zamfara sai Bello Matawalle. Don haka in ma minista za a ƙara bayarwa, to mai girma Tinubu Matawalle zai kira ya cewa haka son mu ba minista. So wannan ba wani abun tashi hankali ba ne. Abun da abu mafi muhimmanci, minista biyu da an ka bayar Kebbi, minista biyu da an bayar Kano, minista biyu da an bayar Bauchi, minista biyu da an bayar Lagos, ya za a yi su kawo ci gaban Najeriya? What they can offer, me suke iya taimakawa? Tana iya jihohin da adda ministoci guda ba mu addu'a, kila su attaka wani abu bisa ga wanda adda biyu, amma mu abun da muke so, dukkanin ministocin su tashi tsaye su taimaki shugaban kasa, su ba shi dukkanin goyon baya, su yi aiki tukuru, su tsara gaskiya da amana domin ci gaban Najeriya. So samun minista biyu, wannan kaddarwa ta Allah ce, ba wani abu ba ne da ya kamata mu damar da kanmu.
To abu na ƙarshe, a matsayinka jagora kuma co-founder na wannan ƙungiya ta Matawalle Circle, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar Najeriya bisa ga wannan nasara da Allah ya baka kuma a matsayinka shugaba?
Na ƙara ɗaga wannan logo namu na wannan ƙungiya domin duniya ta ƙara gani ne na wannan Matawalle Youth Circle ɗin. Kamar yadda ni ce last hirar da ni da ku, a wannan ƙungiya mun ƙirƙire ta ne domin Fatan alheri, godiya ga mai girma gwamna, addu'o'i na musamman gare shi da addu'o'i na musamman ga jihar Zamfara. Ba mu ƙirƙiri wannan ƙungiyar ba domin cin mutuncin kowa, because uwayenmu da malumanmu da jagororin siyasanmu da ma waɗanda muke mu'amala da su ta yau da gobe ba su nuna muna mu ci mutuncin kowa ba. Don haka babban kira, kafin in yi kira, ina son in fara yin godiya a kan matasan jihar Zamfara, musamman magoya bayan mai girma gwamna Bello Matawalle kuma minista a yanzu. Ina godiya gare su maza da mata, irin yadda muke samun calls da text messages da kira from every angle na suna tare da wannan ƙungiya kuma suna jin daɗin activities ɗinta. Kamar yadda muka yi hira last time, mun riga mun hitar da structure. A wannan state structure ɗin, da wanda ya ga sunansa, ina ƙara nanatawa, da wanda ma bai ga sunansa ba, yana cikin Matawalle Youth Circle. In dai kai masoyin Matawalle ne from 14 local government, kai ko a wajen jiha haki, kana cikin Matawalle Youth Circle. Babu lokacin da za mu iya tattara sunaye mutum 3,000, 10,000, 20,000, 50,000 masoyan Matawalle mu ci dukkanin su ga sunan mun sanya su ga sunaye ko muna karantun sunayensu. So muna godiya akan goyon bayan da ake ba mu, musamman shi ciyaman na wannan ƙungiya, a tsohon PPS na mai girma gwamna, a Alhaji Lawal Umar Maradun, da mataimakiyarsa Hajiya Hafsat Kadi, da babban sakatare na wannan ƙungiya, a wato Honorable Ubaidullahi ya Kaura, babban masoyi mai girma gwamna, da co-chair na wannan tafiya, Honorable Suleiman Tunau Anka, da dukkanin jagorori. Muna godiya gare su, musamman shi grand patrons na wannan tafiya, a state party chairman na APC, Honorable Tukur Ɗauhala ne mai katako. Muna godiya akan goyon baya da haɗin kai da ake ba mu. Kuma muna ƙara kira ga mutane a duk inda suka tsinci kansu su dinga organizing addu'o'i na musamman domin samun nasarar mai girma gwamna Bello Matawalle, musamman wannan mukami da ya samu na minista, sannan su ci gaba da yin addu'o'in samun nasarar mu a case ɗin da muke yi na kotu a tribunal har zuwa Supreme Court. Mu yi addu'a Allah ya zaɓan muna alheri. Ita jihar Zamfara a mata addu'a sosai, Allah ya kawo mata aminci da ci gaba da yalwatar tsaro da yalwatar tattalin arziki. Allah ya taimaki matasanmu. Wannan shine kira da nake yi ga matasa, kuma shine kira da nake yi ga dukkanin masoya a magoya bayan mai girma gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun kuma minista na gwamnatin tarayyar Najeriya. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba mu gudunmawa da goyon baya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Mai girma gwamna specifically muna godiya gare shi yadda yake ba mu goyon baya da nuna jin daɗinsa mu da yaransa, mu da ɗayansa. Yana jin daɗin yadda muke nuna masa soyayya da ƙauna, kuma yana godiya, yana ƙara magayi muna cewa dukkanin masoyansa waɗanda ba sa iya kaiwa gare shi yana tare da su 100%. Muna jin daɗi irin waɗannan kalamai da yake yi. Ya yi waɗannan maganganu lokacin da muka kai masa ziyara Abuja. Yana tare da dukkanin masoyinsa, ko ya yi waya da shi ko bai yi waya da shi ba, ko ya gaisa da shi ko bai gaisa da shi ba. Mai girma gwamna mutum ne mai sauƙin kai, yana yi kowa fatan alheri, kuma muna roƙo Allah ya sanya albarka a cikin wannan mukami da ya samu, kuma Allah ya ba mu rabo mai yawa mai amfani a cikin wannan, kuma Allah ya sa mu ce gwamma da mai girma gwamna ya zama minista saboda irin ci gaban da zai kawo ma wannan ƙasa tamu da jihohinmu, musamman jihar Zamfara a matsayinsa na ɗan jihar Zamfara. Muna godiya sosai akan goyon baya kukan ku 'yan jarida da kuke ba mu. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya samu wanye lafiya. Da wannan Alhaji Yusuf nake cewa khairul kalami ma qalla wa dhalla, li'anna al-kalama yumsi ba'dahu ba'dan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Hassan Idris Gusau, kuma tsohon DG na Zamfara Geographical Information kuma co-founder na Matawalle Circle wadda aka sani da Mayok. An kai muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu da kuma wannan fashin baki da kai.
To ina godiya Alhaji Yusuf, ina godiya.
To wassalamu alaikum wa
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng.
Domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.